Sai me sa rayuwa take zuwa mun haka? Hassana ita ce muradina. Amma kuma kowane barazana a kanta yake zuwa. Kamar yadda ruwa baya zama a cikin rariya, haka ba zan taɓa jure rashin Hassana.
Dakata malam, ko ba za ka iya ganin mace ba ne ka rabu da ita ba? Kana bi na hanyar makaranta, kana bi na hanyar gida, kana bi na hanyar kasuwa, wai me yasa?
To ita ungulu ai ba ta jewar banza. In ta riga ta ɗauka, jewar me za ta?
Don haka ina sanar da kai, kar ka ƙara kula mishi ya.
Kira ka Allah. Wai ke me yasa kike so sai kin sani a cikin rudani ne? Akan me yasa?
Za ka iya amfani da wani don buƙatar ka ta biya.
Tabbas, to amma ki sani a cikin wannan tsakin da tsakuwa a ciki.
Ai tsakuwa ba ta hana dahuwa, rege ta ake, idan kuma ta yi yawa ba ta sa a kasa cin girki da ita.
To amma fa ka sani akwai lauje cikin naɗi.
Ka san kakan iya amfani da wani domin ka cimma wata manufarka.
To koma dai menene? Ni dai na faɗa maka kawai. Ka raba mai da ya.
Hassana!
Rashin lafiya Hassana yana ƙara tsananta ne saboda Sabir. Amma ki sani, idan Hassana ta rasu, Sabir ba zai yi ingantacciyar rayuwa ba.
Dan Allah dan Annabi Hassana, ki yafe min akan abin da na yi miki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke so ki nuna damuwa ko baƙin ciki. San wannan bai dace da ke ba.
Bari na yi kuka, zubar hawaye na kaɗai shi da zai iya sanyaya min zuciyata.
Ko kaɗan kyakkyawan fuska ba ta kyau da hawaye.
Ta yaya zan jure tafiya akan wata ƙafa ta babu takalmi?
Wani yakan iya amfani da wani domin biyan buƙatarsa.
Amma gaskiya Sabir baka da tausayi. Ka san kuwa yadda so yake? An faɗa maka so wasa ne? Ai yin hakan kuskure ne.
To amma ki haƙuri ki janye tunda ba ke ce ra'ayina ba.
Ba zan iya ba.
To ni kuma ba na son ki.
Ni kuma ina son ka. Kuma ba daga ni ba ne, daga zuciyata ne.
To shikenan, sai ki aure ni ki ɗaure ni idan za ki iya yin hakan.
Ina son ka sani, duk wanda ya taɓa garwashi sai ya ƙona shi, kuma hanyata da gargada yake, kuma akwai duwar wasu a cikin shi.